Rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da amincewarsa ya haɗa mu a farfajiyar wannan fili mai albarka a ƙofar gidan babanmu a kuma shugabanmu mai girma sarkin wato ainihin Karmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma sarki lafiya, kuma Allah ya ƙara ma wannan fada albarka. Mun haɗu a wannan guri mai albarka, a shi karan kanshi mai girma sarki yana tare da mu a wannan guri, ga sarkin matasa shi ma yana tare da mu a wannan zama mai albarka, ga babban limamin mu Fadilatu Sheikh Dr. Alhafiz Alqari Sheikh Yusuf Tahir Usman, muna tare da shi a wannan guri, ga babban malami na Sheikh Nasiru Kabiru Gombe, shi ma yana wannan farfajiya mai albarka. A tare da ni kuma ga alarama wanda shi ma malami na ne, muna ce mai zakin alaramomi, a Malam Hamdu Sani Muhammad da sauran tawaga, ga shugabanmu na MSS Malam Usman da sauran jama'a, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko mun haɗu ne haɗuwa mai albarka, haɗuwa ta aure na ɗaya daga cikin ɗalibar mu a wannan guri mai albarka, ɗaliba Nafisa. Allah ma ɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarta albarka, kuma wannan aure da za a kulla Allah ya sanya albarka, kuma Allah ya sa a ci gaba da aka yi, Allah ya ba su zaman lafiya tare da angonta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su zuri'a tayyiba. Insha Allah kai tsaye za mu tafi zuwa ga maudu'i wanda aka ba mu za mu tattauna a wannan maudu'in da za mu tattauna a wannan guri mai albarka. Amma kafin nan zan nuna farin ciki na da jin daɗi na da wato ainihin karatu da 'yan uwa suka gabatar, musamman na Ƙur'ani a wannan guri, musamman ɗaliban mu ta kusa da ta ƙarshe ɗin nan ko ta ƙarshe. A da gani gaskiyar magana Malam Nasiru ya yi ya ba ta lokacinsa, wato ta fahimci Ƙur'ani da kyau. Muna roƙon Allah ya ƙara mata basira da sauran dukkan ɗalibai da suka yi karatu a wannan gurin, Allah ya ƙara ma karatunsu albarka, Allah ya ƙara musu basira a cikin wato ainihin karatunsu. A wato kamar yadda na gani da Turanci shine "I want to marry but", sai aka ce da dash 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 dash, "I want to marry but". A wannan shi ne zai baka ma'ana da Larabci, ka ce uridu an atazawwaja wala an atazawwaju walakin. Da Hausa kuma sai ka ce wato ina so in yi aure sai dai, ko kuma amma, ina so in yi aure amma. To amma me shi ne ban sani din ba, ko kuma dukkaninmu ba mu sani ba. To Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya kuma ba mu wato ainihin fahimtar ta, ya nuna mana abin da yake na kuskure kuma ya ba mu ikon kauce masa. Ina so in yi aure amma ya ya kamata na yi? Ina so in yi aure amma wa ya kamata na aura? Ina so in yi aure amma ina da matsala, ba ni da gida. Ina so in yi aure amma ba ni da kuɗi. Ina so in yi aure amma ban da masoyi. Ina so in yi aure amma ban shirya ba. To duk waɗannan ba su nake son mu tattauna ba. Ina son in yi aure amma na rasa sanin wace ce ya kamata na aura, amma wa ya kamata na aura? Ko kuma ina son in yi aure amma ban san wanne namiji ne ya kamata na aura ba. Da yawa wato ainihin muna son mu yi aure amma mun kasa sanin wane ne masoyi na haƙiƙa, masoyi na gaskiya, wanda ya kamata mu aura, wanda ya kamata mu yi aure da shi Kuma a samu wato ainihin zaman lafiya. Da yawan mu muna da masoya, amma za ka samu soyayyar ba soyayya ba ce ta aure. Idan tafiya ta fara, idan namijin ne ya fara soyayya da ke, an fara soyayya, tafiya ta yi tafiya, sai ki ga ashe duk zuwa da yake gurin ki, duk soyayyar da ake yi, duk kalmomin soyayyar da yake faɗa miki, su "I love you", su "I miss you", ashe duk ba soyayya ba ce ta gaskiya. Ashe ba son ki ne yake da aure ba, kawai akwai wata buƙata da ta kawo shi gurin ki. Ko kuma a'a, kana son wata da niyyar ka aure ta, amma wato ainihin tafiya ta fara tafiya, sai ka ga wato tana biyo ka ɗakin, tana biyo ka ɗakin da kake, ko kuma tana wato ainihin idan kuna fira tana taɓa ka ko tana kwanciya a jikinka. Wannan alama ne da yake nuna cewa wato ainihin ita ba aure ne a gabanta ba, aure take so ta yi ba. Wannan ina taɓawa ne ɓangarorin guda biyu, ya zama ɓangaren maza da ɓangaren mata, domin wato ainihin lecture ta bamu wato ainihin zama ya zama mun haɗa abubuwan ɓangarorin guda biyu dukkaninsu. To da yawa wato ainihin da yawa wato ainihin muna so mu yi aure, amma ba mu san waye hakikalin wanda ya kamata mu aura ba. Ne gyara sai. To don haka ya zama wajibi wato ainihin mu gaya ma junanmu waye ya kamata mu aura. Don haka ina so in yi aure, amma akwai matsaloli. Daga cikin matsalolin shine sai ka fara soyayya da yarinya, tafiya ta yi nisa, sai ka gano ba auren ne a gabanta ba. Ko sai kin fara soyayya da saurayi, tafiya ta yi nisa, ƙarshe sai ya gudu. To amma dai za mu shiga Alƙur'ani mai girma, Allah ya gaya mana cewa waye ya kamata na aura, ke ma waye ya kamata ki aura, shi ma waye kamata ya aura, ita ma waye kamata ya aura, malam waye kamata ya aura, wato ainihin malama waye kamata ta aura, ɗalibi waye kamata ya aura, ɗaliba waye kamata ta aura. Duka za mu ji daga cikin Alƙur'ani mai girma. Amma dai duk lokacin da mu tashi aure, mataki na farko ka sani za ka auri irinka ne, za ka auri kalarka, dole za ka auri irinka. Malami yana auren malama ne, malama tana auren malami ne, ɗalibi yana auren ɗalibi ne, yana auren ɗaliba, ɗaliba tana auren ɗalibi ɗan uwanta. Da yawa masu kuɗi suna auren masu kuɗi ƴan uwansu ne. Mai kuɗi yana zuwa ya auro ƴar gidan masu kuɗi, ita ma ƴar gidan masu kuɗi tana zuwa ta auro ɗan gidan masu kuɗi. Mai sarauta yana zuwa ya auro ƴar gidan sarauta. An gane ko? Yawwa. Da haka mai matsayi na mulki ma yakan je ya auro ƴar gidan mai matsayi na mulki ne. Wannan kuma haka Allah ya faɗa, ya ce alkhabithatu lil khabisina wal khabisuna.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات أولئك من والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce alkhabithatu lil khabisin, gurɓatattun mutane ana haɗa su ne da gurɓatattun mutane ‘yan uwansu. Wal khabis, gurɓataccen mutum ana haɗa shi da gurɓatacciyar mace ‘yar uwarsa. Gurɓatattun mutane ana haɗa su da lalatattun mutane ‘yan uwansu. Allah ya ce nagartattun mutane, mutanen da suke na ƙwarai, mutanen da suke mutanen kirki, ana haɗa su ne da mutanen kirki ‘yan uwansu. Tun anan ayar kamar tana nuna mana cewa ashe idan ina son in auri mutumiyar kirki, ni in zama mutumin kirki. Idan kana son ka auri mutumiyar kirki, ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Idan kana son ka auri wato ainihin malama, kai ƙoƙari ka zama malami. Idan kina son ki auri malami, ki yi ƙoƙari ki zama malama. Kina son ki auri mahaddacin Alƙur'ani, ki yi ƙoƙari ki zama mahaddaciyar Alƙur'ani. Domin Allah ya ce mutanen ƙwarai ana haɗa su da mutanen ƙwarai ‘yan uwansu.
Mutumin banza ana haɗa shi da mutanen banza ƴan uwansa. Da haka wannan ayar kamar tana gaya mana kenan, duk wanda kake so ka aura to kai ƙoƙarin zama irinsa kafin ka yi tunanin wanda za ka aura. Haka Allah zai haɗa ki da irin wanda kike so idan kin zama irin wanda kike so. Yau irin yadda duniya take ciki, za ka samu mutum ko da mutumin ba mutumin ƙwarai ba ne ko ba mutumin kirki ba ne, amma za ka samu in ya tashi aure yana ƙoƙari ne ya auri mutuniyar kirki, mai zuwa islamiyya, mai zuwa haddar alƙur'ani, mai zuwa makarantar Asabar Lahadi, mai zuwa islamiyya da yamma. Baya son ya auri wacce take tana yawo ko da yaushe, bata san addini ba, bata san zamani ba, bata san karatun boko ba, bata waye a duniya ba, bata waye a karatun addini ba. Za ka ga mutanen da suke ma ba san komai ba, ba sa buƙatar su auri irin waɗannan matan. Haka a yau za ka samu su ma matan da ba san komai ba, bata san ko a ba, bata san ko alifun balantane ba'un ba, balantane ya'un, za ka samu in ta tashi so take ta auri mutumin da yake makarancin alkur'ani, wanda yake yayi boko, ya waye, ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka idan kina buƙatar ki auri nagartaccen mutum lafiyayye, ki yi ƙoƙari ki zama nagartacciya. To idan ki zama nagartacciya, mataki kuma na biyu na kina son ki yi aure amma baki san wa za ki aura ba, shine sai ki fara addu'a, sai ki fara roƙon Allah maɗaukakin sarki, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Kana son ka yi aure baki san wa za ki aura ba, kana son ka yi aure baki san wa ya kamata ka aura ba. To yanzu sai ka kama addu'a. Idan ka gyara kanka ka zama mutumin kirki, mataki na farko sai ka kama addu'a. Kullum ka riƙa roƙon Allah, rabbana hab lana min azwajina, ya Allah ina roƙonka ka azurta ni da mataye, wa zurriyatina, da zuri'ata, ƴaƴan da za ka fito da su a ƙarƙashina. Ya Allah, Allah ka azurta ni da qurrata a'yuni, ƴaƴa da mata waɗanda za su riƙa zama min kwanciyar hankali, masu sanyaya min ido, in na kalle ta in ji daɗi, in na kalli ɗana in ji daɗi. Ba ɗan da za ka kalle shi gaban ka ya faɗi ba, ba ɗan da za ka tuna shi hankalinka ya tashi ba, ba matar da za ka ganta ranka ya ɓaci ba. Allah ka azurta ni da mata waɗanda suke na ƙwarai, waɗanda in na kalle su zuciyata za ta yi farin ciki, idanuna za su yi sanyi. Allah ka azurta ni da zuri'a tayyiba, hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka sanya ni, ni da iyalina mu zama jagorori ga masu tsoron Allah, mu zama shugabanni na masu tsoron Allah. Bi ma'ana yanzu sai ki tashi kama roƙon Allah, Allah ka azurta ni da miji na ƙwarai, Allah ka azurta ni da miji nagartacce, Allah ka azurta ni da miji mai tsoron Allah, Allah ka azurta ni da miji mai aikin yi, Allah ka azurta ni da miji wanda ya san haƙƙin zamantakewar aure, wanda zai kula da ni, ya kula da haƙƙina, ya kula da haƙƙin ƴaƴana. Ya Allah, in ka azurta ni da miji na ƙwarai, Allah ƙarƙashin shi Allah ka ba mu ƴaƴa nagartattu na ƙwarai. Addu'a ita ce mataki na biyu. An gane ko? Bayan na gyara kaina, bayan kin gyara kanki, bayan mun gyara kanmu tukuna, to sai kuma mu tashi da addu'a, Allah ya azurta mu da abokanan zama na ƙwarai, domin Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Domin idan Allah madaukakin sarki yake cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, gari wanda yake gari ne nagartacce lafiyayyen gari, anguwa wacce take anguwa ce nagartacciya lafiyayya mai mutanen kirki a cikinta, gida wanda yake nagartaccen gida wanda akwai mutanen kirki, akwai dattijai na ƙwarai a cikin wannan gidan, wato family wanda yake na ƙwarai, Allah ya ce ya khuruju nabatuhu bi izni rabbi, yana fitar da ‘ya'ya a wannan gidan, yana fitar da mutane a wannan gidan nagartattu lafiyayyu bi izni rabbihi, da izinin ubangijinsa. Amma wallazi khabusa, garin da yake ya lalace, wallazi khabusa, gidan da yake lalatacce, wallazi khabusa, matar da take lalatacciya ko namijin da yake lalatacce, la yakhruju illa nakidan, baya fitar da komai a ƙarƙashin su sai gurɓatacce, sai lalatacce. Da haka ka gyara kanka, ka zama nagartacce, ka zama lafiyayyen mutum. Duk wani abu na alfasha, duk wani abu mara kyau na ta'addanci ko na fasikanci ko na wanda yake za a ga abu mara kyau a tare da kai, ka yi ƙoƙari ka bari, sai Allah ya haɗa ka da mutumin kirki.
Ke ma ki yi ƙoƙari ki bari sai Allah ya haɗa ki da mutumin kirki. Wannan zai ba da damar kuma ku haifi 'ya'ya na ƙwarai. Amma idan muka ɗau layi da ba wannan ba, to babu yadda Allah zai ba mu nagartattun 'ya'ya a ƙarƙashin mu. Shi kuma aure dama ana kallon wa za ka aura, kuma sannan ana kallon me za ka samu dalilin wannan da za ka aura. Domin kowane gida, idan kina son ki gane irin 'ya'yan da za ki haifa, shine to ki kalli irin mijin da za ki aura. Idan kana son ka gane irin 'ya'yan da za ka aura, sai ka kalli kalar matar da za ka aura. Kalar matarka, kalar 'ya'yanka. Irin yadda mai gidanki yake ko mijinki yake, to kuma haka wato ainihin 'ya'yanki za su kasance. Don haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya kila wanda za mu taƙaito a kan shi saboda lokaci, manzon Allah yana gaya mana cewa al'ada ta wato ainihin al'umma, idan suna son su yi aure ba san wa za su aura ba, to al'adar mutane ta kasu gida huɗu ne dukkaninsu. Tunkahul mar'atu li arba'in. Mutane suna auren mata don abu huɗu: limaliha, wa lijimaliha, wa lidiniha, wa lihasabiha. Mutane suna auren mata dan kyansu. Shi yasa da yawa mata da suka gano maza a yau suna auren ne dan kyau. Shi yasa da yawa matan biyu suka koma 'yan shafe-shafe. To, da yawan mata sai suka koma 'yan shafe-shafe. Wata tana shafa Caro White, wata tana shafa Caro Tone, wata tana shafa Perfect White, wata tana shafa, eh? Haka za ka samu. Kowace akwai kalar da take shafawa. Wata sai ta sha na lemon fresh, wata tana shafa lemon fresh. Za ka ga wata sai ta hada da sabulu, wata sai ta hada da man, ta hada da waye duka, ta yi wanka da sabulu, ta shafa man shafawa. Me yasa mata suke wannan? Sun gano da yawan maza suna kallon kyau ne idan za su auri mace. An gane ko? Wali jimaliha, saboda kyanta. Wali hasabiha, wasu kuma suna auren mace ne wali hasabiha, don mene? Don danginta, don dangantakar da a kila yar gidan zaki ce, ko yar gidan chief imam ce, ko yar gidan hakimi ce, ko yar gidan mai girma wani. Wali maliha, wasu kuma suna auren mace don kudinta, don dukiyarta. Kila gidansu akwai kuɗi, yan gidan alhaji wani ce, an gane ko? Eh, yan gidan honorable wani ce, kila yan gidan honorable councilor ce, ko yan gidan Alhaji Yusuf Tanko ce, ko yan gidan, an gane ko? Saboda kuɗin gidan misali. Wasu kuma suna auren mace ne wali diniha, saboda addininta. Haka mutane suka rabu gida huɗu. Wasu na auren mace don addininta. Annabi da ya kare a ƙarshe sai annabi ce, "Fazfar bi zati din." Ina baka shawara, kai wanda baka karke son ka yi aure, baka sanya za ka yi ba, ka zaɓi ma'abociyar addini. In ka tashi, ka kyala wata mai kyan nan, faran nan, wata ta shafe shafe. Idan fara ce, doguwa ce, gajeruwa ce, ba ruwanka da wannan. Ka duba tana da addini, eh, annabi ya ce ka aure ta. Ka duba ka gani tana da addini, kuma kaga ba a ce mai karatu ba, amma dai karatu yana daga cikin alamar addini. Amma mai addini da ɗabi'o'i mai kyau, ana nufin mai aiki da karatunta. Domin akwai wacce tana zuwa islamiyya amma ba ta girmama iyayenta, tana zuwa islamiyya amma ba ta girmama yayyinta, tana zuwa islamiyya amma ba ta san haƙƙin maƙotaka ba, tana zuwa islamiyya amma tana yawo, tana zuwa islamiyya amma tana zina, tana zuwa islamiyya amma tana aikata laifuka masu yawa. Wannan ba ta da addini. Ana buƙatar mace take da addini, ma'ana mai zuwa makaranta kuma take yin aiki da karatunta. Annabi ce ka aure ta. Fasfar bi zati din wal khuluqi, da mai addini da kuma kyakkyawar mu'amala. Annabi sai ya ce taribat yadaka. Idan ka aure mai addini, rayuwarka za ta yi albarka, gidanka zai yi albarka, hannunka zai yi albarka, iyalinka duka za su yi albarka. Domin kyau, idan ka auri mace dan kyau, kyau yana karewa. Shi yasa da yawa masu wannan shafe-shafen, na rantse da Allah, za a kai lokacin da fatar taki ba ta ɗaukar mai. Idan kika shekara 10, 15, 20, to fatar taki za ta daina ɗaukar mai, sai ki koma asalin yadda kike. Daga nan sai ka ga wani guri yayi baki, wani guri yayi fari, wasu kuraje su fito su ɓata miki fuska. Domin kyau, ko da wanda Allah ya halicce ki da shi ne, in dai ɗan adam ne, to wannan kyan yana da lokaci.
Za a kai lokutan da sai kin rage. Da kin fi kowa kyau a unguwarku, kin fi kowa kyau a garinku, ke ake yayi, ke ake zamani, amma za a waye gari yau fata ki ta lalace, ta tamike, ta koma wani iri daban. Haka Allah madaukakin sarki ya tsara. Huwa allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa.
هو الذي خلقكم من ضعف، الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء وهو العليم الخبير.
Allah madaukakin sarki ya ce yanayin halittar ki, ke mai kyau ce, ke doguwa ce, ke gajeruwa ne. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min dha'fin. Allah ne wanda ya halicce ku. Allahu allazi khalaqakum min dha'fin. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni. Da tun ba haka muke ba, da ƙanana ne mu, a hannu ake yawo da mu, idan mun fito gida sai an mai da mu. Huwa allazi khalaqakum min dha'fin. Allah ya halicce mu daga rauni, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Sannan bayan wannan raunin za mu koma muna da ƙarfi, muna da power, muna iya zuwa ko ina a cikin gari. In ka fita yawo sai an nemo ka, wani ma sai ya kwana biyu ba a san inda yake ba. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Sannan Allah zai mayar, zai sanya bayan wannan ƙarfin zai dawo mana da wani rauni. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Bayan ƙarfin ya ƙare, Allah zai zo da wani rauni tare da tsufa. Sai wannan fata ta zo ta koma ta lalace. In dogo ne kai ka koma kana dukawa, idan gajere ne kai kafa ka ta kama ciwo. Gashi nan ne matsaloli su taru su yi yawa, har da furfura wa shaiba, ga furfura ta fito ta ɓata ka. Amma yau kana ta kwalliya, kana ta ado, to kyau yana ƙarewa, kuɗi suna ƙarewa, dangantaka ko mulki ko girma yana ƙarewa, saboda duniyar ma ƙarewa take. Mai mulki yana ƙarewa ya bar duniyar, ya bar mulki, ya bar kujerar. Mai kuɗi yana mutuwa ya bar kuɗin ko kuɗin su mutu su bar shi. Kyau yana ƙarewa ya bar mutum ko mai kyan ya mutu. Annabi sai ya ce fasfar bi zati din, kai riko da ma'abociyar addini, domin idan ka riƙe ma'abociyar addini to rayuwarka za ta yi kyau. To ashe yanzu kana son ka yi aure baka san wa za ka aura ba. Annabi ya ce to ka je ka auri mai addini. I want to marry, but I want to marry ko but to sai ka je ka auri mai addini. Ina so in yi aure, amma dai ka je ka auri mai addini. Shi ma ke ma annabi ya baki shawara. Annabi ya ce idza ataku man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Annabi ya ce idan ya zo muku wanda ku yadda da addininsa, ku yadda da mu'amalarsa da jama'a, yana da addini, yana karatun Alkur'ani, yana zuwa makaranta, yana karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana da mu'amala mai kyau da mutane, baya wulaƙanta mutane, baya rena mutane, baya zagin mutane, baya aibata mutane. Annabi ya ce ku je ku ba shi aure, ku je ku ba shi aure. Ke ma idan kin tashi aure, mai addini zaki aura, ba mai kuɗi ba. Dama shi namiji, dukan namiji mai kyau ne. Namiji ba a zaɓen wai mai kyau. Kar ki je ki dawo ke wai sai wani wai mai kyau. Maza duka masu kyau ne. Yawwa, ka san wata wai za ta ce wai namijin wai akwai wai an fi yayin fitin kamar zaki ne wai fitin, wai namiji wai akwai fitin. An gane ko? Eh, wai wanda shi ba ƙato can ba, bai yi tumbi ba haka ya fito waje, kuma shi ba gajere ba, shi kuma bai yi tsawo da yawa ba. Wato wai fitin in ya sa riga za a ga ta haushi ta mai kyau. To ba ki je ki za a zaɓa fitin, fitin ba su da yawa, ki rasa miji. Ana shi namiji duka mai kyau ne. Shi sa kuga mu maza ba ma shafa hoda, ba ma shafa jambaki, ba ma sa jagira, ba ma shafa karoton don mu ƙara haske, ba ma sa eye shadow, ba ma sa eyelashes. Kaga duk babu ruwanmu da wannan, saboda shi namiji mai kyau ne kawai. Da ya shiga bayi ya fito ya yi wankansa, da ya fito ya sa basilin ɗinsa kawai, ya samu hula ya sa, ya sa takalmi ya ɗan goge da duster, shikenan kawai sai kiga ya fito handsome boy ko handsome
Allahu Akbar.
Ba haka ba ne. Da haka shi namiji kake da wurin sai mai kyau, namiji duka mai kyau ne.
Yawwa, duk inda kiga namiji mai kyau ne, idan namiji ya zo kawai ana duba abu biyu ne. Za ki duba addininsa, domin mai addini shine zai iya riƙe ki, ya kula da ki, ya kula da mutuncin ki. Sannan ana duba mu'amalar shi, ko yana da addini, ya zama yana da sana'a, yana da mutunci, ya san me yake yi. Sannan ina da inda zai iya ije ki, rayuwa ta kyau cikin mutunci kuma ta yi albarka. An fahimta ko? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara dukkan waɗannan ɓangarorin guda biyu. Kenan mataki na farko mu gyara kanmu, mataki na biyu mu yi addu'ar wa ya kamata mu aura, mataki na uku mu sani cewa idan mun tashi zaɓe za mu zaɓi masu addini, idan mun tashi zaɓe za mu zaɓi mata masu addini. In kin tashi ka tashi zaɓe za ka zaɓi mace mai addini, in kin tashi zaɓe za ki zaɓi namiji mai addini. Domin haka Allah yake haɗa abubuwan tsakanin mutanen kirki, Allah ya haɗa su da mutanen kirki, mutanen banza Allah ya haɗa su da mutanen banza. Muna roƙon Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. Annabi ya ba wa mutane matasa shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Annabi ya ce ya ku taron matasa, duk wanda ya samu alba'a ya je ya yi aure. To idan ina son in yi aure, ya zan yi? Ka nemi ba'a. Me ba'a? Me alba'a? Annabi ya ce ya ku matasa, duk wanda yake so ya yi, man istata'a minkum, wanda yake da iko da dama a cikin ku, falyatazawwaj, ya je ya yi aure. Me ba'a? Arama, me ba'a? Wasu suka ce ba'a, idan kai namiji ne, abin da ake nufi da ba'a, to ka nemi mahallin ije ta, tunda dai ka san ba tantabara ba ce. Kun san tantabara ko? Da za ka je kawai yanzu ka siyo a kasuwa ka zo ka gyara keji ka saka. Ka san ba kaza ba ce da za ka je ka siyo ka ce yau na fara kiwon kaji. Da haka idan kana son aure a matsayin ka na matashi, ka samu fili in kuna da fili, in ba ka da fili ka sai fili, ka fara gini, ka ja ciki da falo, ka je ka buga bulo, ka zo ka fara aiki. An san ba kiwon kaji za ka yi a ciki ba, an san cewa mace za ka kawo kasa, ko ka samu kuɗin da za ka biya na haya, ko ka gyara inda za ka gyara ka fara aiki. Amma yanzu wani matashin zai je ya taro aure, ko ya je yana soyayya da yarinyar mutane, zai je yana tsayawa da yarinyar mutane, ko yana zuwa gidansu yana fira, bai da naira 50,000 a jihunsa, bai da naira 50,000 a akawun ɗinsa, bai da sadakin naira 50,000, bai ije ba, bai ba kowa ajiya ba, bai da kowa ya 50,000 ba da tare a ce ka sayar da ita ka biya sadaki, kuma shi aure yake so. Da haka idan kin ga ya zo gurinki bai da naira 10, bai ije ba, bai ba kowa ajiya ba, a gidansu babu filin da zai ije ki, to wallahi bai tashi yin aure ba. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ko suka ce alba'a shine ƙarfin yin jima'i, idan mutum yana da lafiya, kar ya zama mara lafiya. Wasu suka ce abin da ake nufi da alba'a ya zama wato ainihin mutum yana da dama da iko na wato ainihin iya riƙe mata da dukkan abin da yake ɗawainiyar nata. To in annabi ya samu wannan, annabi ya ce fa ya tazawwaja, je yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar. Auren nan shine zai taimaka wajen irin ganin sa, ya daina kalle kallon mata, ya daina taba taba taban mata, ya daina wato ainihin kullum shi kenan waya da mata. Idan yayi aure wannan abin zai wuce in Allah ya yarda. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, kuma shi zai taimaka wajen farjinsa ya samu tsaruwa, ya samu kiyayewa farjinsa. To ya ku bayin Allah, haka Allah subhanahu wa ta'ala yakan tsara wannan kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan shawara. Gaba ta gaba, ina son iya aure, amma da yawa yau wallahi za ka samu muna soyayya, amma soyayyar kawai iya soyayya ce irin ta 'yan fim, soyayya a waje. Idan an zo gida sai a kasa gane ya ya kamata a zauna a yi zamantakewar auren. Shi yasa annabi ba da shawarar mai addini, domin duk lokacin da ki tashi yin aure, in baki aure mai addini ba, za ki da na sanin wannan auren da kika yi. Ƙarshe ya zo ya zage ki, ya ci mutunci ki, ya koro ki, saboda dama kin je kin zaɓi mara addini. In ka zaɓi mara addini, za ta zo ba ta ganin girman iyayenka, ba ta mutunta su, ba ta ganin kimar su, ta ci mutuncin su, ta ci mutuncin ƙarshe dole haka za ku yi rabuwa mara kyau.
To ya ku bayin Allah, dole ne mu ƙoƙari mu zama mutanen kirki, mu ƙoƙari mu zama nagartattun mutane, domin mu san cewa waye kamata mu aura ko waye za mu aura. Idan namiji ya zo gurin ki, akwai wasu alamomi da ki gane wannan namijin da ya kamata na aura ne ko ba namijin da ya kamata na aura ba ne. Duk namijin da ya zo neman auren ki, idan kiga yana ƙoƙarin taɓa jikinki, to alama ta nuna ba auren ki ne ba, kuma ba shi ya kama ba, ba mijin aure ba ne. Yanzu ba sai kin je kin yi wani bincike ba. Ya zo da niyyar son ki da aure ko kuna soyayya, amma in ya zo fira gurin ki sai ya ɗau hannun ki sai ya ɗora a jikin ki haka. To ki canza miji, wannan ba irin shi ya kamata a aura ba. Ko kuna chatting ta WhatsApp ko Facebook ko Twitter ko YouTube ko TikTok ko Instagram ko me ko Telegram, sai kin ya ce ki turo mai hotunansa. Akwai wani saurayi suna fira da wata, sai ya shiga bayi, ya ce in ta shiga bayi za su yi wato ainihin video call. To ɗalibar ilimi ce, sai ta ce ga abin da wani yake gaya. Ta ce to kin ga daga lokacin sai ki sa number shi a blacklist, in ya kira kar ya ƙara ma samu. Kin ga ta iya yana da ilimi, amma kin ga babu addini, ya nuna wannan ba shi ne ke mata ta aura ba, ba irin shi ake soyayya da shi ba. Duk namijin da auren ki zai yi, ba zai yi fara taɓa jikin ki tun a waje ba, ba zai fara ƙoƙari ya ga tsiraikin ki tun a waje ba, ba zai ce ki je ki kwaɓe kayan ki ba. Duk wannan alama ta nuna wannan bai kamata a aure shi ba kwata kwata. Amma yana neman ya ga tsiraicin ki, yana neman ya taɓa ki, bayan Allah bai halatta mai haka ba. To kuma ya ce yana son ki, wannan irin so? Ku duba ku ga yaban da Allah yi wa Nana Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da Allah ya lissafo mataye na banza, matayen banza, wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin. Sai Allah ya jero ya kawo Asiya matar Fir'auna, mutuniyar kirki da Allah ya tayar da ita a wato ainihin gidan Fir'auna, mutuniyar kirki. Sai Allah ya hada ya kawo labarin mahaifiyar Annabi Isa, ya kawo siffarta da ta samu wani ran da shi ake so kowace mace ta daga wannan ran ɗin ta yi alfahari da shi a duniya. Allah ya sai ya ce wa daraba
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
A wani gurin Allah ya ce wallati ahsanat farjaha.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Allah da yana yaban na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Jama'a, kusa ana jingina ma cewa Annabi Isa ɗa ne na Allah ko? Wannan kuskure ne kuma rashin fahimta ne. Allah ya halicci Annabi Isa tabbas babu uba, amma yana da uwa. Ita kuma mahaifiyar tashi, uwar tasa, tana da uwa tana da uba. Amma Allah ya yi haka ne don nuna wata aya da mu'ujiza da buwaya irin na Allah, wanda kafin haka ya taɓa yin irin wannan, ya halicci Annabi Adam da babu uwa babu uba. Da haka Allah yana iya yin komai a cikin al'amuransa. To Allah da yake yaban mahaifiyar Annabi Maryam, mahaifiyar Annabi Isa Maryam, Allah sai ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, da Nana Maryam yar gidan Imrana wacce ta kiyaye farjinta, bata taba zina ba, bata taba alaka da namiji ba, bata taba lalata da namiji ba, ta kiyaye mutuncin farjinta. Wani malami da yake bayani akan wannan ayar, akan ahsanat farjaha, ta kiyaye farjinta. Ka san yau dukkan muna da manyan wayoyi, ga sunan duka hannunmu yau, duk ƴan matan nan duka suna da manyan wayoyi. Za ka samu akwai wato security da muke sa wa wayoyinmu nan, waya kowa akwai security. Sai wahala ka samu wanda wayar shi babu security. Wani ma har alaramma ma ya sa security a wayar shi, Malam Nasiru ma ya sa security a wayar shi. Eh, ni ma tawo wayar akwai security. Insha Allah wayar zaki ma akwai security. Allah ya taimaki zaki. To zaki wayar shi ba security.
Amma sarkin matasa ne, na san wayar shi akwai security. To ya zama wayarka ka sa security, amma kuma farjinki, al'aurarki, kin kasa sa mata security, kin kasa sa mata pattern ki kulle, kin kasa sa mata password ki kulle, kin bar kowa yana zuwa yana alaka da ke. Wannan ba mutunci bane. Wallati ahsanat farjaha, Allah ya ce ita ce wacce ta kiyaye mutuncin farjinta, ba ta taba zina ba. Shi yasa ran da ma ta zo da Annabi Isa a goye, danya danya, yaro ƙarami, mutanen ta sai suka ce da ita, sai suka ce mata.
قال يا مريم أنى لك هذا؟ فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
A takbir. Allah madaukakin sarki ya ce ya ukhta Haruna, suka ce ya ke yar uwa Haruna, ma kana abuki imra'a sau'i wa ma kanat ummuki baghiya. Babanki ba mazinaci bane, mamanki ba karuwa bace. Ya aka yi muganki da ciki? Ya aka yi muganki da ɗa? Babanki mutumin kirki ne, mamanki mutuniyar kirki ce, ba ta zina. Da yawa yau waɗanda suke zuwa suna ba da kansu, za ka samu iyayensu ba hakan suke ba, suke zuwa suke zubar musu da mutunci. Allah ce ma kana abuki imra'a sau'i wa ma kanat ummuki baghiya. Allah ce fa asharat ilayhi, sai ta nuna ɗan nata, sai ta nuna shi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Sai suka ce ta yaya mutumin da ke baya yake tsumman goyo, yake jariri, ta yaya zai yi magana? Sai ya fara magana, ya ce inni Abdullahi, har zuwa ƙarshe. Wannan ya nuna cewa ashe daga cikin abin da mutanen Annabi Isa, mutanen Maryamu suka tambaye ta, don me za su ganta da ɗa amma ba ta yi aure ba, kuma babanta baya zina, mamanta ba karuwa ba, ina ta samo yaro? Abin da nake so in gaya mana a nan shi ne, duk namijin da ki fara soyayya da shi, sai ki ga take-taken shi ɗan iska ne, take-taken shi so yake ya taba ki, take-taken shi so yake ya kwanta da ke, to wannan ba shi ya kamata ki aura ba. Duk yarinyar da ka fara neman soyayya da ita, ku fara gaisawa, a fara chatting, sai ka gano tana da alaƙa da wasu mutanen banza, tana da alaƙa da wasu mutane, in an zo fira tana kwantawa a jikinka ko wani abu makamancin wannan, ba ita ya kamata ka aura ba. Ana auren mutumin da yake kamamme ne, ana auren mutumin ne da take kamammiya, ba ruwan shi da kowa ko kuma ba ruwanta da kowa. Jama'a, an fahimta ko? Za ka idan mun tashi aure, mu duba nagartattun mutane da ya kamata mu aura. Ke ma ki duba nagartaccen mutumin da ya kamata ki aura, kai ma ka duba nagartacciyar matar da ya dace ka aura. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kaddara mana alkhairi a cikin rayuwar mu baki ɗaya. Allah ya gyara mana zukatanmu, ya gyara mana rayuwarmu, ya gyara mana mu'amalolinmu da zamantakewar mu. Wannan ɗaliba ta mu Nafisa, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sanya ma wannan aure albarka da ita da angonta, da sauran aurarraki da za a yi a baya da wanda za su biyo baya nan gaba insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah sauran matasan mu marasa aure, muna roƙon Allah ka auren mana da su, su Malam Aminu Sautu Sunna da sauransu, yana kusa ko? To, da sauran matasan mu muna roƙon Allah madaukakin sarki, ga MC shi ma MC ne, Allah madaukakin sarki ya bashi abokiyar zama ta ƙwarai. Ga 'yan matan mu duka a zaune, muna roƙon Allah ya haɗa su da mutane, Allah ya haɗa su da mazaje na ƙwarai, Allah ya haɗa su da nagartattu, Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya.
Wannan gari namu Allah ya ƙara masa albarka. Wannan fada tamu Allah ka ƙara mata albarka, Allah ya ƙara masa sarki lafiya. Babanmu marigayi Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. Muna roƙon Allah kasa kyautata.